Ce ni kuma malama ce. Kuma duk wani a cikinmu kafin mu fara aikin nan akwai rantsuwan da muke yi da Kur'ani. Kuma kin ga ba abun wasa ba ne. Saboda haka mu akan gaskiyar mu sai dai a ƙi mu. Kan mu yadda mu sake da cin hanci. Kin ga kamar ke loya, wani zai iya shiga matsala sai zo ya same ki ya roƙe ki ya kawo kuɗi ya ce zai baki cin hanci, ki goyi bayan sa akan ƙarya. Fito ki nuna gaskiya, Allah ne zai baki wannan ladanki. Ni kuma ma'aikaciya ce, ticin nake yi. Ni yara sai dai in sa su a hanya. Dan yau idan na nuna musu hanyar cuta da wasu abubuwa, kin ga na ɓata yaran mutane, Allah zai kama ni da hukuncin haka. Saboda haka abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kai mu ci gaba da aikin mu tsakanin mu da Allah.
Ni kuma Allah da yadda kika ɗaukan min alƙawari, ni ma na ɗau alƙawarin ba zan ba ki kunya ba.
To shikenan, na gode da wannan haɗin kan da kika bani. Kuma in Allah ya ba zan baki kunya ba, saboda haka ni ma ki yarda ki bani.
Gaskiya ne, kina musulma, mumina, iyayenki musulmi, amma ki riƙa yawo babu gyale fi sabilillahi, sannan an taɓa ki kice ke musulma ce kuma iyayenki musulmai ne? Haba, gaskiya bai dace ba. Sannan duk ga al'aurorinki duk a waje, sannan idan ɗa namiji kuma ya ganki haka, yanzu ya aure ki, za ki ce zai ganki da mutunci?
Gaskiya.
To ya riga ya gama kallon al'aurar ki duka a waje. Me amfanin haka fi sabilillahi? Gaskiya ni ba na son irin wannan. In za ki zo ki ɗan rinƙa yafa hijab ɗinki ko ɗan gyalen ki.
To shi kenan, na gode Fati.
Gaskiya ni dai ba na son irin haka.
Na gode.
In dai kina so mu ci gaba da mu'amala da ke, saboda kin gani ba haka nake ko ba haka ba? Gaskiya ki gyara.
To na gode.
Ki gaida ki gaida.
Gida ya. Wurin 'yan hizban nan take taimun wa'azi ki zan gaya miki in dinga yawo da hijabi ko gyale ni wai in daina zuwa gurin ta wai sai tare da hijabi. Ta dai ta so na gaba tana ta gaya min dai wa'azi dai haka dai. Kai zan kira ka ya baka shawara. Ni son ka ne. Ani maganar da ma ta faɗa ma gani ne kawai ta ɗan karya min gwiwa har jikina ɗan yi sanyi wallahi. Gaskiya ne, ki yi amfani da ita. Dama mu mata muke ja a kan abin zagi gare ta. Gaskiya ko. Na gode, dama abin da ta gama gaya min kenan. Na gode ai.
San menene? Ya kamata a ce mu nemi lauya mai zaman kansa. Saboda wannan business ɗin namu yana buƙatar legal advisor.
Gaskiya ne.
How do you see?
Gaskiya ne. Domin aje da dare ma kaina na kwanta na yi tunani idan fa muka yi wasa za mu kwana a ciki.
Kuma kin sani idan fa ba mu da gaske ba fa za fa mu ebi kashin mu a hannu.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ina hajiya ƙarya ne, ai mun gagara.
Allah!
Mu ɗibi kashin mu a hannu ba wannan.
Allah!
Big Mama.
Kin san menene? Ba maganin ɗiban Allah wallahi.
Ina ai mun gagara. Wallahi. Sai mu duba can baya. Na
Sai ka ce mu ba mun yi jiya mun yi yau gobe kuma za a yi da mu.
Ba wannan.
A'a, kawo.
Gari da harkoki.
Alhamdulillah, wallahi duk abin duniya ne gaba ɗaya min zafi.
Ya gama tushewa wallahi.
Yau ai kai
Aikin ɗan sandan nan da nake ɗan ci da shi an kore ni. Na rasa yadda zan yi.
ya kai gaskiya dole ne abin duniya dame ka. Saboda maganar gaskiya ka ga to a aikin polis ma ka zo ka aikata laifi ko ka ci amanar su, ballantana in jawo ka a cikin kaka wannan aiki na hizba. To ba dan na tsoron wannan hali naka ba, gaskiya ni zan iya tafiya da kai mu je akan wannan aiki na hizba na ɗaukaka kalmar Allah.
Wallahi na canja. Na canja wallahi. Gaba ɗaya halina da ka sani yanzu na canja shi.
Ka yi imani da Allah, halinka ka gyara shi mai kyau ne yanzu?
Wallahi. Na yi imani da Allah. Ba zan yi wani abu na cutar da kaina ko cutar da al'umma. Zan yi abin lillahi wa rasuli tsakanina da Allah.
Yawwa!
Za ku same ni mutum bin dokokin da shari'a ta gindaya a bi. Za ku same ni mutum mai kare haƙƙina da aikina. Insha Allah.
Wannan aiki na hizba, don wasu ma na ga suna masa wani irin fuskanta. Ba wai aiki ne na samun kuɗi ba, ko na tara dukiya, ko na cin zarafin mutane ba. A'a, ma'ana na jihadi ne. Wata ƙungiya ce a cikin addinin musulunci ta ɗaukaka kalmar Allah.
Yawwa, saboda wasu idan an faɗa ce hizban ma sukan yi wani zato na daban, ko kuma wasu sukan zo tawai ko dan harka ta neman kuɗi, to a'a ba haka ba ne.
Ƙwarai.
Ka gane?
Eh.
Wannan ta sha bamban da irin wasu ƙungiyoyi da ka sani.
Wallahi tallahi idan kuka ɗauke ni za ku same ni mutum kintsatse mai bin dokokin da shari'ar musulunci ta gindaya.
Ka rantse da Allah?
Na yi imani da Allah. Na rantse da girman Allah, na yi imani 100%.
To shi.
Ki ga ba wanda yake kawo mana ziyara kamar yadda nake kawo. San dalilin ba.
Kai, Barista Sadiya kenan. Ke dai wata har yanzu kina nan da irin maganganun nan naki. Na ce miki yanayin aikin mu ne wannan, ba laifin mu ba ne, mu da kanmu muna so mu samu sakewa na kan mutum baya da wani lokacin kanshi a aikin nan namu. Kin ga a yanzu nan zaman nan da nake yi sai kiga an iya bugo min waya a ce in je in duba wani patient. Kin san haka aikin namu yake, ko da yaushe muna cikin busy, ba wani samun lokacin kanka da kake da shi, dole sai an riƙa yi ana haƙuri.
Haka ne.
Amma dan kin kawo mana ziyara ai ba wani ai ba ne ki ta magana akai. Ha ba mu ma wataran za mu zo ai.
Yau me faru?
Wallahi duk barak ɗin nan kai kake burge ni, saboda kai kaɗai ne aikin ka yake kyau.
Wato aikin san ita rayuwar dama ko da wani lokaci an fi so ka zama mai gaskiya. Kin gane ko? Ba aikin gwamnati ba kawai, ba kuma aikin soja ba. Kowane irin aiki in dai ya shafi kare talakawan aiki ne, to ka zama mai gaskiya a rayuwa. Kin ga ka dogara da albashinka, ko kuma idan kana aikin gida ka dogara da abin da za a baka. Shi ne a rayuwarka, amma kin ga cin hanci haramun ne ma ga musulunci, ga mutum ɗa namiji ya karɓa ko ya mace. Ko ba haka ba? To ni ba ni ba ne, ina ma dan in kyautata rayuwata ne. Yawa kuma ki zama mutum mai gaskiya. Duk inda kike, duk inda kika tsaya ki zama mutum mai gaskiya. Banda karɓar cin hanci, abin da baban ki ya sa kike, abin da ba sa ki ba karki. Kin gane ko? To mu je ga zan dama ina suna miki wannan.
Sani, ya gajiya? Lafiya ƙalau. Lafiya na ƙalau, ba matsala wallahi. Na bugo ne mu gaisa jiya batir ɗina ya running down, na tabbata ka bugo baka same ni ba, shi na ce suddafe ni yau zan fara bugowa kafin ka bugo. Lafiya ƙalau wallahi, kai ma ya ɗaliban naka? Ka san nawa ma gaskiya makarantar nan ni na yi sa'an ɗalibai. Wallahi babu ciwon kai a cikinsu. Komai yanda ka sani yana tafiya da kyau. To shi kenan, yanzu tsaya. Ina fatan kana ɗaukin bikinmu kamar yadda ni ma nake yi kullum ko? Ka san me yasa? Na matsu da maganin bikin nan. Wallahi wani malami ne ya takura min a makaranta na. Gashi is very wicked. Ni can ma yayi idan har na yi wasa da hankalinsa, wallahi, wallahi sai dai ya ga bayana. Ɗaya ka ji, wai idan na yi wasa da hankalinsa, to wallahi in tabbata zan iya rungumar masifa gaba. To kaga maganin a fara gara ba a yi ba. Shi yasa yanzu hankali na ya tashi gaba ɗaya, kawai nake so in ga dai an yi bikin nan kawai komai ma ya huce. Dan idan ya san ina da aure ma ba zai dinga takala ba. To shi kenan. To na ji. To shi kenan. To sai an jima za ka bugo ko? Okay, take care. Bye.
Yauwa, yau dokta, da Allah akwai wata patient da aka kawo mu a nan wajen za ta haihu. In ce dai ba ta haihu ba.
Sadiya ko?
Eh, ita ba ta haihu ba.
Tana ci.
To kin ga, dan Allah dan Annabi. Naira na guga naira, zan baki naira miliyan 1. Dan Allah kake bata ta haihu. Kin ji?
Kai da ka taka ji. Ba na cuta kuma ba na buƙatar cin hanci. Saboda haka kama kanka tun wuri, kai ka isa ka zo ka ce za ka bani wani cin hanci akan in kashe ɗan adam? Wallahi baka isa ba. Saboda haka kuma ka kiyaye kanka, kama kanka tun wuri.
Ke dokta, ina mai tabbatar miki ko ki yadda da maganar da na gaya miki, idan kuma ba haka ba mu da kanmu za mu zo mu kashe ta. Kina ji?
Okay. Eh. Dan Allah fa. Ta Ka lafiya? Kai Allah mun gode ma yaron shi ma yana nan lafiya? Kai Allah alhamdulillah. To shi kenan ba na abu sai na zo. Allah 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 mun gode ma. Eh, dakta. Ta sauka lafiya kalau yanzu ne suka bugon waya Allah ya sauke ta lafiya. Amma sai dai dan Allah kai sauri ka dawo, ni zaman da ni kaɗai na gaji da shi ba na jin daɗi. Ok, yanzu za ka iso? To shi kenan sai ka dawo. Aha.
Sojan nan ai mun kashe magana da shi. Su oga kin gan da aka je da aka shi aka haka. Aka sha no respect bakin glass. Sai wani fuska. Irin zaman gida ta yi.
Bigi bigi. Bigi mama.
Mun dawo sai mu magana saboda gaskiya yanzu ina so mu rashin. Musa! Musa!
Wai shi tun ba da mashin yaro mu dole ne?
Na?
Ina so ka gyaro da dole na cika maka da
Musan za a canza? Ai ina jin daɗin aiki da shi.
Sai ki ce shi ma shege ne, ina ganin sa baki ashe zuciyar fara ce. Ina ganin sa baki haka.
Wani connection din Musa ne yake haɗawa.
Ina iya ashe zuciyar fara ce.
Musa da Allah je ka samo kiyan nan ka goge ta ko dan yau da ita za mu fita, ni ba na ganin mu fita a cikin nan.
Ko end of discussion din za mu ɗauka. Da barhama za mu.
A ni haka kana zuwa da Allah kai yana magana kana sa tana yawan
Da Allah je ka goge kiyan nan ka ji ko Musa? To, yau ina da abu.
Zainab, yau dama ina so in tambaye ki ne, ya wannan mata mai ciki ta haihu? Hello? Ya wannan mata mai ciki ta haihu? Yawwa, to alhamdulillah, to abinda za a yi gani nan zuwa. Dama ina jira ne zan ɗauki wasu ba ku mai gani nan zuwa yanzu. Wannan ina ganin bari in je in zauna in same shi. Yanzu kai abin da kuka kyauta kenan. Yanzu duk maganar da muka yi duk sai da kuka je wannan matar da take nema ta haihu sai da kuka yi kusin kusin kuka yi yadda kuka yi dai kuka tabbatar da cewa kun kashe ta. A haɗa baki da kai a matsayinka na dokta. Eh? To bari in gyara wannan magana ba zan bata ba kuma sai na dangana ku da kotu, sai mun je kotu akan maganar nan da ku. Sai an je kotu za a yi wannan magana. Zancen banza ke. Ai in dai kuɗi na aiki, in dai kuɗi na aiki ni ko zan yi amfani da dukiya. To kai kotu ma. Au, ƙwaro ƙwaro ma abin da ka fito kana gaya min kenan? To kafin mu je kotu.
Barista. Daidai. Ke ce a gidan nawa?
Wallahi na ji daɗi da ban samu ba.
Gashi mun zo wallahi ina sauri zan tafi ofis.
Wallahi kanwata muke ta yawon neman admission ba mu samu ba.
Ita ce wannan da abinci. Ok, wannan ƙanwan ki ce ko?
Kanwata ce wallahi.
Wanda abinci kina da kamar ni har ki ce wai hankalinki ya tashi akan admission. Sai dai matsalan shi ne Allah sa result ɗinki na da kyau. Yana da to in Allah ya za ki samu makaranta.
Kai.
Amma makarantar mu akwai sharadi. Idan har ki shiga makarantar nan dole ki dage da karatu. Dole ki dage da karatu. Yau. To shi kenan. Za mu shiga ne
A tunda za ki fita ai mu tafi kawai.
To mu jera tare. In ya son ɗan sauke ku a can. Alhaji!
Ai na san soja baya tsoron bindiga.
Wato ai kin san ita bindiga ko ya na ji farinta hankali na tashi. Saboda na tuna lokacin da muka tafi yaƙin tekun fashin. Akwai wani yaƙi da muka yi na kin san mu fa na duniya ba wanda ya kai yaƙin ƙasa sun ƙuru. Ina cikin ƙasa in gaya miki aka dinga jibon biredi. Idan ni aka san ɗauka yake ji daddau daddau daddau, shi yasa jirin bindiga yake ɗiba na. Ba ni da kyau ne a bindiga kin gani. Namijin gaske ne a bindiga. Bindiga. Ai na gaya miki wata rana za mu tafi da ke yaƙi. Za ki ji yadda jirin bindigan ne yake ɗiban ki kamar jirin balbela. Wallahi ba su da sanya ba su da wasa. Bindiga.
Gaskiya ai na san ku maza ne.
Namiji kuwa namijin gaske kin gani nan wallahi.
Allah Abin da ya sa na jawo ka nan wajen.
Na jin ka.
Na kawo ka ne domin in sanar maka da laifin da na yi kisan kai. Allah bai hakan nake so don Allah duk hanyar da za ka bi, duk yanda za ka yi, kai kutun kutun ka kashe kes ɗin. Ina son Allah bai. Don haka na kawo ka nan na gaya maka.
To kai kisan?
Ni ne kisan kai. A Allah bai kuma ɗan abin da za a sa a aljihu ba za a rasa ba. Zan baka ₦1,000. Zan baka ₦1,000. Dan Allah illa bai duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi, ka kashe kes ɗin ya mutu. Ina so dan Allah illa bai kai.
Wato kuɗi ba?
Da Allah illa bai.
Kai!
Me ka ɗauke ni? Kalle ni daga sama har ƙasa. Ni ba irin ɗan sandar da zaka zo ka mai cin hanci ba. Idan na karɓi kuɗinka, me zan je in ce wa Allah? Wannan aikin na yi wa ƙasa ta alƙawari zan yi saboda Allah, kuma zan riƙi gaskiya saboda ka ina kanta gaskiya. Ni ba zan tsaya ka je kai kisa sannan goyi bayan ka ba in danne wasu hakkinsu. A maimakon ni da zan tsaya in yi fighting a karɓar mai hakkinsa, ka je ka kashe ta. To bari in gaya maka, wallahi tallahi ko kotu muka je yanzu ni zan tsaya akan kes ɗin sai an ɗaure ka, ko kuma in kisa ne sai an kashe ka, in rataya ne sai an rataye ka.
Illa bai dan Allah dan annabi kai. Ba haka a baka gane ba illa bai. Nufi na ma'ana ka sasanta abin yanda zai.
Kaga idan kana son kanka da gaskiya, kamar inda ka zo ka same ni, ka kama hanya ka tafi. Idan ba haka ba tun daga yanzu zan naɗe ka zan tafi da kai.
Yanzu illa bai ba yanda za a yi dan Allah illa bai ka taimaka.
Kes ɗinka ba a hannu ya yake ba, saboda haka je inda kes ɗinka yake a je a ci gaba da kes. Ni kuma zan tafi kotu kamar inda ka zo gaya min zan je in ba da shaida. Look at this guy, idiot.
Fati, na san za ki yi mamaki da na ce miki ina son mu haɗu a nan gurin. To ba komai ne ya sa ba sai illa na gaya miki abin da dama ke riga kin san da shi, kawai sai dai na jaddada miki, ko ba haka ba. So kuma da farko kafin na fara miki bayani sai dai in ƙara jaddada miki da cewa dan Allah wannan aiki ki riƙe shi da gaskiya kuma ki yi shi da gaskiya. Wato ni ɗin nan da ke gani da police ne, ina aikin ɗan sanda kuma ina matsayin inspector. So amma Allah da ikonsa sai na tsaya da kaina ne nazari, sai na duba na gani a cikinmu mukan yi wasu abubuwa waɗanda mutane suke zagin mu. Kin gane? Ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba. Kuma kusan duk inda a cikin Hausawa aka ce kai ka fara aiki na ɗan sanda, har in aka ce yau mutum polis ne, to za a riƙa mai gani da ko kuma a riƙa wani laƙani da cewa ai yawancin su kawai 'yan wuta ne. To ba komai ne yasa ba sai illa wasu abubuwa da suke faruwa wanda wasu sun gane wasu kuma ba su gane. Ni na yi aikin polis kuma nakan iya bakin ƙoƙari na, to amma sai ya zama in har ka fara aikin polis akwai abin da lalle lalle sai ya faru, sai ka ga ka danna hakkin wani, ko kuma wani na da gaskiya wani ya baka cin hanci ka danna hakkinsa, ko kuma wani ya yi laifi idan ka kama shi maimakon a masa abin da hukunci ya ce a'a zai baka kuɗi sai ka rabu da shi. Kan gane? To waɗannan su ne dalilai waɗanda ya sa mutane za ga sun kyamaci aiki. Amma aiki ne wanda in babu shi ma babu zaman lafiya. Shi ne na yi ƙoƙari na dawo cikin aiki na Hizba, saboda wannan aiki aiki ne waɗanda tunda a wannan zamani ya bayyana kuma duk musulmi ya san aiki ne na musulmai, wani jihadi ne akan ɗaukaka kalma ta Ubangiji, ko ba haka ba? To kuma hakika aikin Hizba in har zai ɗore, ke ma kin sani, to dole ne musulmai za su samu wata dama ko kuma wata kariya ga addininsu wanda ba zai taɓa yiwa a zo a yi abin da za a ci ma addinin mutunci. Kin fuskanta? So sauran kuma tun da ke mace ce mai hankali, wani ba sai na gaya miki ba, ke da kanki tun da ke ma mace ce kin san menene ya kamata.
Eh to gaskiya ka san ni ma abin da ya bani sha'awa kenan. Kaga a matsayina ni ma kuma kaga sai in dinga shiga gurin matan aure ina daɗa faɗakar da su.
Yawwa.
Dole kaga sai mun daidaita sahun mu sannan komai zai gyaru.
Yawwa. Wannan haka.
Ko ba haka ba ne?
Eh, wannan haka.
Yau ni ka ji dalili.
To Allah ba mu sa'a.
To amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah barista, neman taimako nake yi.
Wani irin kes kenan?
Allah barista, wani case na ja na 419, kuma gashi alƙali ya an kama wannan kotun za su fice da kin
Kai an gaya maka irin waɗannan lauyoyin ne da suke bata kansu? To kar ka sake tarata da irin wannan maganar, na gaya maka. To ni ba irin su bace. Can ka je ka neme su, ni ba.
Gaskiya Fati, wani abu ne ya faru a zuciyata, sai na ga ya kamata tun da mun zama ɗaya da ni da ke in bayyana miki, ko ba ko.
Haka ne.
A gaskiya ni ina bala'in son ki. Na samu shiga kinki. Wallahi na samu shiga. Allah, wallahi na samu shiga.
Eh to gaskiya dama ni ma abin da yake cikin zuciyata abin nan ya ɗan daɗe a cikin zuciyata.
Dan manzon Allah. Allah sarki.
To ni na rasa yadda zan yi ne, to ni ma ka san mu mata muna da kunya.
Eh, haka akwai ku da kunya. Ashe da na yi ƙoƙari ne haƙuri kawai sai ki fara gaya mu. Wallahi tallahi. To Allah da ikonsa san da nake muke so ne na aure. Kin ga aure raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To yaya kika gani?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da hakan da kasance kuma na ji daɗi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya ba mu sa'a kuma Allah ya sa mu dace. Shikenan.
Sunana Big Mama.
Ni kuma sunana
Vice Baby.
Ni kuma sunana Jana Jana. So welcome to Jana.
Welcome to Ghana.
Thank you very much.
To, Lauya Umar, ko kuma in ce Barista Umar. To ba wani abu ne tara mu a gurin nan ba, ka gane? Mun taru a gurin nan ne don mu fahimci junanmu, kuma mu gaya maka abin da ke cikin zuciyarmu. Wato zukatanmu kenan gaba ɗaya. Mu dai muna business ne, muna fita waje ƙasashe. To don mu huɗu ne a group ɗinmu, ɗayan ma yanzu can da nake tana Cairo. To muna shigo da kayayyaki containers da yawa haka. Muna samun problem daga gurin custom. So shine irin an kama mana kayanmu da yawa ɗin nan muke case, shine muka ci to za mu ɗauki ka sai mu ajiye ka in case saboda gaba.
Muna son ka zama mana legal advisor. Ka gane? Sabida duk irin business ɗin da muke yi, muna buƙatar mutane kamar ku. Ko ya kika gani?
Gaskiya ne wannan magana, kuma muna so ka zo mana jagora kan al'amarinmu domin mu 'yan kasuwa ne. Ka gane ko? Muna so kuma komai ya zama tare da sirri, mun ɗauki amana mun baka, ya zamto ka riƙe mana amanan mu bisa ɗari.
Sabida ka gane? Kamfani irin wannan tana buƙatar sirri.
Kamata ya ku haɗa da mazajen ku ku yi magana.
Bari in gaya maka. Mazaje? A irin wannan harka ba a maganan mazaje. Ka dube mu ka gani. Dukkanmu nan we are all big. Ka san abin da ake nufi da sophisticated ladies? Women of high power. Ka gane? Mata masu ƙarfi a doron ƙasa. Mu mazajenmu ba za a sa su a cikin wannan
Ya za a yi ka kalle mu kamar mu ka ce wai za ka yi magana da mazajenmu? To ai mu muke auren mazajenmu, ba su suke auren mu ba.
aurenmu.
Kawai mu gama magana ko saboda.
Haufa.
So, there is no.
Ba muna da appointment da Lewis ba?
Hello? Ah, ga mu nan yanzu yanzu nan za kin ji ko?
Lewis, muna da appointment da Lewis, so za mu sake zama da kai. So nice meeting you.
Ga wata mata. Hello?
You're welcome.
Hello? Hello?
To barista, mun gode, barista, mun gode da wannan gaisa da
Yanzu muna
If you don't mind, za mu dropping da.
No problem. No problem.
Allah ya kawo miki mijin da zaki aure. To kar ki ce zaki wasa da shi, wai dan kina so ki ce ba za ki aure shi ba. Ki gane? Kowane da iya bai wanda Allah ya mashi, kuma kowane da iya aikin. Kai ke kina kaki ki ce wai ki ci ƙarfin namiji ko kuma ki ƙarfin ki soyayya da namiji ko kuma duk lokacin da Allah ya kawo miki miji ki daure ki aure. Shi sana'a shi daban, ke kuma sana'a ki ta kake ci. Ko ba haka ba? Dama darajar mace ɗakin mijinta, aljannan ki yana ƙarƙashin mijinki. Kin gane ko? Ki riƙe wannan abu. Yawa dama na ce miki dama an gaya miki.
Haɗa ta duk kawai sai ka ga mutum ya nan wannan ya nan wannan ya.
To ai kai ba za ka haɗa ma Cristiano da bal ɗinku ba. Ku man Real Madrid taurin kai ne da ku, mu da muka iya muka huta dole ne.
To Manchester ka duba rannan Chelsea wasan da kuka yi da su mana ragargaza ku suka yi.
Kai da Allah, Chelsea banza, Chelsea gidan
Da Allah me da yake ina maka da Allah ni kake gawa.
Ni za ka faɗa.
To me akan me kai?
Wallahi sai in toshe ka wallahi.
To ka toshe ni mana. Ka toshe ni mana.
Assalamu alaikum kai ya isa sake shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni ɗin nan dai ɗan Hizba ne. Kuma da ganin ku kai musulmi ne, haka zalika kai ma musulmi ne, kuma ni ma musulmi ne. So a gaskiya magana ta gaskiya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya yi hani ga irin wannan hali ɗan uwa. Kun fuskanta matsayin ku na 'ya'yan musulmai bai kamata ku tsaya kuna ta musu har ta kai ku ga rigima ko doki doki ba. Babu faɗa a cikin musulunci. Kuma wannan lokaci ne ya kamata tun daga jini a jikinku da ƙarfin ku je ku nemi ilimi. Ba wai ku tsaya kuna ta musu akan ƙwallo ko wani abu da ya shafi na bid'a ba. Kun gane? Wannan ba girman ku ba ne. Kuma tare kuke na sani kafin yanzu. Amma gashi yanzu kun zo kuna rigima. Ba wai na hana ku kallon ƙwallo ba. Kun gane? Da Allah da Annabi kowanne ya saka sanyi a cikin zuciyarsa. Da Allah ku gaisa da junan ku da cewar babu wani abu da yake faruwa a zukatan ku.
Ba wani abun Allah yadda ba ta ƙara faruwa ba.
To yawa yawa.
Mun gode mun gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ba mu sa'a.
Da Allah, me sunan malamin
Yawa Allah ya sa mu dace. Ni ne Malam Shu'aibu.
ne?
Yawa.
To ni suna na Salisu.
Ni kuma sunana Kamalu.
Allah sarki kai ba. To Allah sarki. Ni shugaba da yan Hizba. Ni ne komanda.
To Allah ya
Ya kenan ko ofis ɗin naka muka zo za mu iya samun.
Ni ne komanda. Da kun zo ƙwace Malam Shu'aibu insha Allah.
shiga aikin naku ba dai wuya ko yalla.
Madalla. Ba damuwa ku dai raba da wannan abun nan.
Bari kawai inda kika san an sa mana hannu wannan harkar. Ni abin fa ya fara isa ta fa.
Wallahi ma lokacin da na ƙauye
Ya kamata ki musu waya.
bai biya shi kuɗin nan ba da shi yasa.
Don manzo Allah.
Salamu alaikum.
Ina ta gaya maka yana ƙara lafiya.
Salamu alaikum.
Alaiki salam.
Salamu alaikum.
Ba nan ba ko ta samu masu kyan ta yi
Ina kanta ta kwatsa mana abin tsiya.
Ko? Magana ki aiki na. Ta samu masu kyan ta yi da ita ban sani ba.
Salamu alaikum.
Eh?
Salamu alaikum.
To sannan ki.
Okay, you are welcome.
Sannan ki da zuwa.
Yanzu yawwa. Daga ina?
Ina kwana?
Na gajiya.
Haba bayan haba bayan Allah.
Lafiya?
Yes, billah, ni yar Hizba ce.
Sai na ga kamar ta ce ni yar iska ce.
An yi na saurari maganar ta.
Ku tsaya ku saurare ni ma, kan ku mun mummunan fahimta mana, haba bayan Allah. Ku ba musulmai ba ne wai?
Ka kuma ka ne
Kin gani? In an taɓa ku ku ce ku musulmai ne kamar yadda kuke. Fi sabilillahi, musulma, mumina, a ce wai kuna zaman kanku fi sabilillahi duk unguwan bai dace.
Wallahi muna gida. Kai, wani abin ne yana mai sha min kai in gaya maka.
Haba bayan Allah.
To, ƴan Hizba, ƴan Hizba, sani ƴan Hizba. Ita Hizba ce ta ce ka shigo har cikin gidan mutum. Ka ce wai za ka zo ka mai wa'azi. Ko?
Haba bayan Allah, ku fahimci abin da nake gaya.
To ya tsaya ki zan gaya miki, shi addini ma ba haka ya ce ba. Duk ma ba tsaya ma tukuna. Kin san ma abin da ya ban mamaki? Wai mai amfanin mai gadi da zai bari shigo mana gida a wannan shigar tun daga bakin gate bai ma zo ya shiga ba laifi ba ce ba tun da mu ma musulmai ne dan ta zo da wannan shigar Amma su ma tun daga bakin yarki mu sani ba.
Ai Amma musulmai ne saboda Allah fi sabilillahi, amma ku zauna ku ne kawo maza, ba bacin yau ake fa kawo labari.
Wa zai kawo maza kuma? Muna fa da mazajen aure, in shiru ki ji. Ke tashi ki fita. Tashi ki raina min hankali. Wa yake ka da ka ba mutane gurbi za ki fita ba?
Idan mu tashi ko sai mu dan kula uwar duka a gidan da ko.
Ɗaya. Tashi tashi tashi.
Tsohuwar mu na
Za ta raina mana hankali wannan yarinya mata? Za ta shigo gida ta raina mana hankali da wani fuskar ta kamar an ma tsaya kuwa ta zo za ta yi mana iskancin ko To ba ku da wani amfani a guri na gaba ɗaya ku ba ku da amfani.
Wai ta mu na fitan banza.
Saboda me? Ba ku da amfani mana.
To me za yanzu wannan muka To muka da muka biga big mama mu ce mun
Da za ku jere da ni. To ya juna na ne wani.
Big mama.
To me haka? To me amfanin wannan dan an ce an bige ta, a ce an bige ba ko yanzu muka
Wai ma ba ta wa ma yana mata gidan nan. Wa ma
Kai, kai, kai.
Wallahi sa ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake yi.
Me faru da kai?
Wannan la'ata ne yake neman wa mutane raini.
Wallahi ƙarya yake. Ina tafiya ta yi Ɗauko ni yayi.
Shut up! Me ya faru?
Ni ne na ɗauko shi akan ɗan acaɓa na. Da ya zo ya sauka wai sai ya ce ko sisi wallahi ba zai bani ba. Haka aka yi wallahi ba.
Daga Kano! Kano! Lie down! I say. La ya haƙuri tashi. Lie down. Zan nuna ma yau kai ba soja ba ne.
Sorry, sir.
Tun da mugunta da ƙeta kake wa mutane.
I'm sorry, sir.
Yau zan yi maganin ka yau.
I'm sorry. I'm sorry, sir.
Ba soja ba ne.
Sorry, sir.
Ye?
Sorry, sir. I'm sorry, sir. Sorry, sir.
Nake no?
Sorry, sir.
Ye?
Sorry, sir.
Kun ga ku ne kuke cikin zuciya ko ba haka ba?
Yes, sir.
To dama especially ka kai kwanaki na kama kan laifin dukan wani da kai. Haka kurin ka ɗauke shi akan hanya da ka hawa shi ɗinsa ka ajiye shi ka ci da shi bara kana mai kana cin zalinsa. Abin da nake gaya miki yanzu ka ga tunda ake wannan Ubangiji ba zai barka haka ba. A gane ko?
Sir.
Saboda haka duk abin da za ka kasance mai gaskiya ina ƙara gaya muku.
Yes, sir.
Kuma da kai duk wani laifi da na sake ganin kayi na san hukunci da zan maka. Kina ji ko? Ke kuma bai cancanta ki dinga fito min irin wannan ba. Kin gane ko? Idan za ki fito ki samu kaya. Na gaya miki. Soja, soja, soja kenan.
Sanda ba wani abu ba ne. Wato duba na duk a cikin mutanen da muke tare da su a station ɗinmu. Ki kaɗai ina nake ganin kina da fuskar da ya kamata a ce ɗabi'un da suke yi na karɓar cin hanci ba ki ɗaya daga cikinsu.
Haka ne.
Saboda me? Ai an ce ya ido ba mudu ba ya san kima. Duk wanda ya ganki akan hanya aka ce police police ce ki. Ba zai taɓa tunanin kina karɓar cin hanci. Da hannun ɗan acaɓa, da hannun ɗan tasi, da hannun ɗan hayis. Kai talaka talaka ma kuka suke da mu cewa muna karɓar cin hanci. Duk wanda ya fito yawon dare in aka kama shi, ina kake, na ID card ɗinka, ko da ya nuna ID card ɗin shi sai ku karɓi kuɗin shi sannan ku sake shi. In ba haka ba sai ku tsorata shi akan za ku kawo shi police station. Me yasa kuke haka? Kawai idan mutum ya laifi kama shi ki kai shi police station. Duk hukuncin da aka zartar mai a police station, in kotu ne a kai shi, in ma menene a kai shi, amma wannan cin hanci gaskiya bai dace. Shi yasa nake so na karkato hankalinki dan Allah dan Annabi ki fita a cikin wa'annan group wa'anda kuke fita operation tare da su kuke karɓar cin hanci. Dan ni yanzu na fita daga cikin su, saboda a musulunci haramun ne karɓar cin hanci, sannan a doka ta ƙasa haramun ne, babu kyau. Saboda duk ɗan sandan da aka kama da karɓar wannan abu, to ina tabbatar miki da cewa ko a kore shi, bayan an kore shi kuma a kai shi prison. Saboda haka babu kyau. Dan Allah na ganki mace ce mai kamala, ki daina, ki fita daga cikin wa'annan, saboda ana jawo mana bakin jini a gari. Amma fa shawara ne na baki. Kin gane? Saboda haka dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki daina karɓar wannan. Wai fa dan na ga kina da kamala ki zan iya zuwa miki magana.
Haka ne.
Sauran duk ba wanda na samu. Saboda haka ke in kina da tunani ki daina.
To amma ka san mutane ne kana tare da su, ko ba haka ba, ba za ka zo ka ce wai kai mai gaskiya ba ne a cikin su, ko ba haka ba, sai i zama wani abin nan. To shi yasa dalilin da yasa ka gani ma ina karɓar wannan, amma na san ni ma ba amma insha Allahu daga in ma na ga abin ya riga ya zama musu jiki, na nuna musu suka ƙi yarda, to sai ma in haƙura da aiki. Shikenan, na gode.
Okay, ah, okay, sorry wannan. A to ai daman a ƙyale shi mana.
Ya zan ƙyale shi?
Ai ya riga yi balan, ƙyale shi.
Me bana sun me?
Ga igama kana gani ka ce wani.
Kaga Mustapha, wannan abin ba shi da kyau. Duk wanda ya laifi ka kai shi station da laifin da ya yi ba ka karɓi kuɗinsa ba. Saboda haka ni zan tafi da shi.
Dan Allah, dan annabi yalla bai.
In za ka ba shi kuɗinsa ka ba shi.
Gaskiya Allah bai ba inda zaka da shi.
Dan Allah dan annabi abin afuwa yalla bai. Wallahi ba zan ƙara ba.
Ba inda zaka da shi. Albashin namu nawa yake Allah bai?
Wallahi ne wannan rabin ne wallahi da wannan.
Kai, me yake faruwa? Ka ji fa. Ka ji fa illa bai wai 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 ya gashi fa ya
Wannan rabin ne wallahi. Dan Allah kuma afuwa.
Ya ka riƙe shi ne?
Tun laifi ya yi kuma muka kama shi ba shi kuɗi ya karɓa.
Yawa kusa a baki dan Allah.
A ne ba da
Eh, na bayar wallahi na bayar.
Kai haka.
Ga ga sorry, amma dai ka mu gaba.
What happened?
Laifi ya yi kuma ya kama shi a
Wannan rabin ne wallahi.